12 ga watan Sha'ban shekara 1445, daidai da 22 ga watan biyan miladiya 2023, don ci gaba da karatun littafin Suwarun min Hayati Tabi'in kamar yadda aka fara gabatarwa a lokutan da suka gabata. Darasinmu muna bin rayuwar tabi'i Ada bin Abi Rabah ne har ya zuwa darasin da ya gabata, wanda tsokacin da za mu yi ga abin da muka karanta a satin da ya gabata shine wani irin tasiri da wannan bawan Allah ya bari a rayuwar al'umma, ba malamai ba har da 'yan kasuwa. Abin da za mu ce a nan, ashe malami na addini kamata ya a ce duk inda ya samu kanshi, shi makaranta ce ga abokan hulɗar shi, ya bar musu tasiri wanda za su tasirantu da shi. Wannan ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske wajen malamanmu da masu da'awa, sun taƙaita tasirinsu a masallatai da guraren wa'azi. Allah ya kiyaye. In ka je kasuwa sai ka rasa raba malami da wanda ba malami ba. A aikin gwamnati ma sai ka rasa raba malami da wanda ba malami ba. Ballantana a tasirantu da shi malamin a aikin gwamnati ko a kasuwa ko a wasu ayyuka. Yanzu bari in baka misali. Kanikawan da muke da su musulmi, ko babu komi dai tufafin da suke aiki da su tufafi ne mu ɗauka masu tsarki, amma dai bai kamata a ce an je sallar Juma'a da su ba, ko ba haka ba ne? Yanzu a ce a gareji akwai malami guda, sai a ga yana fita da tufafi ne waɗanda suka dace a zo da su masallaci ran Juma'a. Idan lokaci ya yi a ga ya canza su, yana tunanin duk yaran da ke karkashi ne za su tasirantu da shi. Wannan shi ake nufi. Haka aikin gwamnati, haka a ko'ina ma. Yanzu in ka diba a da duk darasin da muka yi ba a satin da ya gabata, abin da yake nuna mana kenan, shagon aski ya shiga, amma bai bar shagon aski ba sai da ya bar tasirin da har duniya ta naɗe gashi muna karantawa. Allah ya sa mu dace. Darasinmu na yau har yanzu akan Ada ne. Tabi'i Ada, bayan duk gwagwarmayar da ta gabata, malam ya kawo mana matashiya a nan. Menene alaƙar wannan tabi'i da 'yan siyasa da jami'an gwamnati? So da yawa akan ta kuka, al'umma sukan yi ta kuka, saboda al'umma in ka ga ta lalace, ko ba haka ba, to akwai jinsi uku a cikinsa, in ya lalace babu yadda al'umma za ta gyaru. Masu mulki, malamai da masu kuɗi, dama su ne al'umma. In suka lalace to al'umma shikenan ta riga ta gama lalacewa, Allah ya kiyaye. To kuma waɗannan jinsin guda uku akwai buƙatar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Idan malamai daban, masu mulki daban, masu kuɗi daban, malamai daban, kuma abin ba zai yi tasiri ba. Saboda shi mai kuɗi yana buƙatar a sa mashi linzami, wa zai sa mashi linzami? Malami. Mai mulki ma yana buƙata a yi mashi nasiha, a sa mai linzami, wa zai yi wannan? Malami. To wane irin malami? Kowane malami ne zai iya taka ma mai kuɗi birki ko mai mulki birki ko ya sa mai linzami? Ba kowane malami ba ne, sai irin su Ada. To bari mu ji yadda su Ada suka yi gwagwarmaya da su da 'yan siyasa na zamaninsu da jami'an gwamnati. Ya ce, walaƙad aqbalatid duniya ala Ada bin Abi Rabahin fa a'rada anha ashadda al-i'rab. Ka ji kalmar da ya fara da ita. Ce wannan malami na Allah ne, saboda shi duniyar take tinkaro shi yana ta ƙoƙarin kauce mata.
Allah ya sa mun gane tun tashin farko. Duniya ce take tinkaro shi, yana ta ƙoƙarin kauce mata. Wa abaha a'zamal iba, tace gane ce a bani so. Ta kawo kanta yana ƙi. Wa asha umruhu kullahu yalbasu qamisan la yazidu thamanuhu ala khamsati darahima. Yace duk irin darajar da Allah ya ba a da, duk irin girman darajar da Allah ya bashi, wanda yadi komi tsada ta yana iya sa shi, amma bai yarda da wannan ba, sai ya rayu duk tsawon rayuwa ta rigar da yake sawa kudinta bai wuce dirhami 5 ba. Kudinta bai wuce dirhami 5 ba. Sai ka ce kila haba almajiri daina ba ya da ko ba haka ba. Sai ce ba haka nan abin yake ba. Wala qad da'ahul khulafa ila musahabatihim falam yujib da'watahum. Yace wallahi jami'an gwamnati da 'yan siyasa da masu mulki su suke nema ne, amma ya ƙi yadda ya kusance su. Saboda me? Li khashiyatihi ala dinihi min dunyahum. Saboda duk taka tsantsan da yake da shi, yana jin tsoron hudda da su, hudda ce ta duniya. To yana jin tsoron harkar duniya ta shafi addini ne. Shi yasa ya gudane su, ya yadda da wannan rayuwa. To mu tsaya a nan jama'a. Yanzu ya samu, ka san abin da suke ce haɓa bai dai kai ga kayan ba ne, ko ba haka ba? Haka suke cewa, wallahi ba haka abin yake ba. Wani ya kai gare su amma kauce masa yayi. To amma hakalli rayuwarmu yanzu, saboda wannan sutura da ake magana, wani sai ya ɓata da Allah wai saboda ya sa yadi mai tsada, ko ba a samun haka? Ya ɓata da Allah. A duk wanda ya zama malbasuhu harama, ai ka san ya ɓata da Allah. Jama'a, ko ba haka ba ne? Wani sai ya ɓata da Allah wai saboda suturar da zai sa, yana so ya sa irin wadda shi yake so, wacce Allah ya bashi bata gamsar da shi ba ta halal. Allah ya kiyaye. Yace kana yafidu alaihim. Yanzu 'yan siyasa, jami'an gwamnati suna nema ne, ya kauce, amma saboda ya tsira da addini ne, saboda kan duniyar su ta gurɓata mai addini yake yin haka. To yanzu wannan ya raba shi da alaƙa da 'yan siyasa da jami'an gwamnati gaba ɗaya kenan? A'a, akwai wata alaƙa da ya kulla da su. Malam zai gaya mana, ya ce kana yafidu alaihim iza wajada fi zalika fa'idatan lil muslimina aw khairan lil Islami. Yace yana can gefe nesa da su, amma kasa yana da matsayi gare su, aiko yana da girma gare su, zai iya faɗa a ji. To sadda ya ga akwai buƙatar ya je wurinsu don zuwa ne zai amfani musulunci da musulmi, to sai ya sa kafa takalma ya isko su, sai sa kafa takalma ya isko su. Yanzu kaga ba zuwan kai ne yana ba kenan, zuwa ne nawa? Na al'umma da musulunci. To yakan yi haka. Allah ya ji kan Shehu Shagari da marigayi Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Inda kana saurare ko za ka karanta jawaban da Shehu Shagari yake faɗi, kusan irin wannan ne, ko ba haka ba ne? Game da Malam Abubakar Mahmudu Gumi, ya ce yana gidan gwamnati a matsayin shugaban ƙasa, duk wanda aka ce gashi yanzu daga arewa ya zo inda yake, hankali ne kwance. Ya ce amma ran da an ka ce Malam Abubakar Gumi na ya shigo, sai hankali ne ya tashi. Me yasa?
Wa'yancan zai kwantar da hankali ne, wannan hankali ne ya tashi, saboda wa'yancan buƙatar kansu ce take kawo su. Wanda ya zo nema gare ka zai tayi ma da hankali. Wannan ko in ni gane, in ji Shagari, ya ce na san wani kuskure na ne ya ake cewa in zo za a faɗa mai in zo in gyara. Ƙila an gane ai. To ka ji alaƙar ke. Shagari ke faɗi da kai ne. Ya ce amma bari ka ji irin yadda Ata bin Abi Rabah yake zuwa ga masu mulki da jami'an gwamnati da buƙatar musulmi da musulunci ba tashi ba. Duk malamin da ke son ƙima gare su, to wallahi ya kauce ma gabatar da buƙatar kai ne gare su. Jama'a, ko ba haka ba ne? In dai suka rage yanzu kai in ka zo buƙatar ƙashin kanka kake gabatarwa, an gama da kai, baka da girma. To me bambancin ka da ɗan tarori? Shi ma ya haɗu da shi ba buƙatar kai ne yake faɗi ba, baka da bambanci da su, kuma haka suke kallon ka. Duk bari ganin babbar riga da kasa da rawanin da ka naɗa. Allah ya sauke. Yace min zalika ma haddatha bihi Uthman ibn Ata al-Khurasani. Yace riwayar da za mu faɗa ma da ta gwada haka, wani babban alƙali ne, alƙalin alƙalai a ƙasar Khurasan. Kasan musulunci ya fara girma a zamaninsa, ya fita ƙasashen Larabawa ko har ya fara shiga ƙasashen makwabtaka, ya kai irin su Farisa, irin ƙasar Iran. To akwai wani alƙalin alƙalai a can, shi zai baka labarin, wanda shi ma alƙalin alƙalan ya yi zamani da khulafa Bani Umayya ne, sarakunan Bani Umayya, 'yan siyasar Bani Umayya. Shi alƙalin alƙalai ce in ɗalaktu ma'a ɗanai, a yi haƙuri, Uthman bin Ata al-Khurasani, Uthman bin Ata al-Khurasani, ɗan ɗan alƙalin alƙalan ke ba da riwayar. Ya ce in ɗalaktu ma abi, wata rana ni da babana, kaga alƙalin alƙalan kenan, mun fita tafiya, nuridu Hisham ibn Abdul Maliki. Babana yana son ya je hedikwatar gwamnatin musulunci don ya ga shugaban ƙasa Hisham bin Abdul Malik. Ki muna kan hanya ni da babana, alƙalin alƙalan Khurasan. Ce falamma gadauna qariban min Dimashq, lokacin da muka kusanci fadar gwamnati a Dimashq take a lokacin, idza nahnu bi shaykhin ala himarin aswada, sai muka cimma wani tsoho dattijo malami bisa ga wani jaki, ko jakin ahmara ko aswada amin, ko jakin baki. Ka san dai bakin jaki ai ko kyanka ma ba da. Ko jakin da dattijon nan shehin malamin nan yake kai jaki ne baki. Alaihi qamisun safiqun, kuma rigatai irin ta dalƙace mai ƙarfin nan wanda ake shekaru bai mutu ba. Ka san ko a kasuwa kan je mutum yana neman yadin da za a shekara ana sawa, ka san akwai matsala ai ko? Magana gaskiya yi. Wajibbatun baliya, alkibbar da ya ɗora sama ta tsufa. Wa qalansuwatun laziqatun bi ra'sihi, hula ta ko stati ba ta da, don ya kwafa ta ne ta zamna bisa kai ne lasika. Wa rikabahu min khashabin, sirdin abin hawa ne duk na katako ne, babu wani abu mai tafshi. Ɗan ɗan alƙalin alƙalai na ƙasa yana tare da babanai sun cimma dattijo bisa ga wannan kama. Abinka da ɗayan masu mulki su ba san darajar mutane ba galibi saboda wadata da tashi cikin ni'ima, ko ba haka ba? Ya ce fadda hikitu minhu, ni sai dariya ta fashe, yance inna lillahi, sai na fashe da dariya.
Babana yana ganin ina dariya, wa qultu li abi, har nace mashi: man haza, wannan shi awwa? Da har za mu cin mai baba ka tsaya mutum haka. Wa qala uskut, nan take sai shiga faɗa ce kama bakinka. Kaga tarbiyya kenan, ba za a bari yaro ya lalace ba. Ce kama bakinka, wannan da hake gani haza sayyidu fuqaha il Hijaz Ada'u bin Abi Rabah. Ce wannan da kake gani shi a sarkin malaman ƙasar Makka, shine Ada ibn Abi Rabah. Sutura mai tsada da takalma masu tsada da komi mai tsada ba haramun ba ne jama'a, halal ne ko ba halal ba? Amma kar a manta a wani darasi da mun kai na ce ana barin halal don kumiya, ko ba haka ba? Wata sutura da malami zai sa za ta sa a soke shi, suka ga malami tana kai suka ga da'awa tai jama'a, ko ba ta kaiwa? To ina fa'ida ka ja ma kanka abin da zai soki da'awarka, kuma halal ne ba wajibi ba. Kila ana ganewa, ba fa wajibi ba ne, halas ne. Ka sa sutura madaidaiciya yadda malamai za su masu saurare, almajirai da kowa zai ganka madaidaici malami. Ni a wurina a fahimta ta ya fi ka sa halattacciyar suturar da za ta fidda kai mustawan malanta har ana ganin kai baka yi daidai ba. Ko a al'adance ake ganin baka yi daidai ba jama'a, suka ta zo ko bata zo ba? Kuma duk sanda aka sauƙi mai da'awa wallahi sai suka ta kai ga da'awa ta. Ban san yadda za a raba su ba, ba a raba su. To sai a bar halas, saboda kai mai da'awa ba batar da mutane hake so kai ba ai ko? Ai ina ganin duk mai da'awa abin da yake so kowa ya zo a gudu tare a tsira tare. To ina na za ka ƙirƙiro abin da wani zai soke ka, ya soki alkur'anin da hake karantawa da sunnar da hake karantarwa? Bai kamata ba. Don in dai halal ne, ni a fahimta ta barin shi yafi. Ce ka bar magana, Ada'u ne Ibnu Abi Rabahin. Shikenan yaro ya kama baki ne, ya ji maganar babba ce ko ba haka ba? Saboda shi ai kololuwar girma gidansa yake kallo, ko ba haka ba? Kuma gidansun baba ne, to baban ya ce wannan babba ne, an gama ko ba a gama ba? Babban ya ce a wancan babba ne. Ce kama bakinka. Falamma qaruba minna, da ya kusanto mu, in ji ɗan yake faɗi, abin mamaki alƙalin alƙali na san yadda ake wa babana, yadda ake girmama shi, amma yana kusanto mu da waccan hai'a da waccan kamar wadda ni bata ko ishe ni kallo ba, ko ba haka yake cewa ba? Nazala abi an baglatihi, sai na ga babana ya sauko daga abin hawa ne, ya fito mota, in mota ce, in jirgi ne ma, in menene, in godiya ce, ya sauko. Wa nazala huwa an himarihi, shi kuma dattijan sai na ga ya sauka jaki ne. Da shi da babana suna tahowa ƙasa, yanzu za a haɗuwa a ƙasa kenan. Da suka haɗu, duk girman mukamin babana sai ni ga fa'a ana ƙa sun haɗa juna, sun rungumi juna, wata sa'ala ana tambaya juna, a'a wani ne shi sharabo, ba haka ba haushe ke cewa ba. Thumma ada farake ba, bayan an gaisa tsohon ya koma ya hau jaki ne, babana ya dawo ya hau godiya tai. Wan ɗalaka, haka muka kama hanya hatta waƙafa ala babi kasr Hisham ibn Abdul Malik. Dama mun kusan shigowa headquarter ko Dimashqa, haka suka shigo har ƙofar fadar gwamnati. To abinda ɗan ya saba ba rake mahaifi ne yake ba gidan gwamnati, ya san idan baba ne ya zo ya zauna sai an bi protocol, a rubuta, a cika wannan fayil, a kai har ya kai ga shugaban ƙasa, a gane alƙalan alƙalai na can, a bashi lokaci yana nan zaune yana jira sannan ya shiga. Sai ya ga wani abin mamaki, ya waga ta ya ba a samu wannan ba. Ya ce fa ma in istaqarra bihim aljulus, ba su daɗe da zaunawa ba da tsohon gada babana, ni dai abin mamaki nake kallo. Hatta uzina lahuma, wai sai ga shi an ce su tashi su shiga, shugaban ƙasa na son ganin su.
Ya ga canji ko bai ga canji ba? Falamma kharaja abi, bayan sun gama ganawa da shugaban ƙasa, babana ya hito. Qultu lahu haddisni bima kana minkuma. Nace baba, don Allah ka bani labari. Yace lafiya? Ce abin mamaki ne gani in ka zo wurin gani ka rako ka, amma lokaci ake ɗauka kayan ka samu shiga. Amma yau sai na ga nan take shugaban ƙasa ya ce ku tashi, kuma ne ka shiga da tsohon ga bani labari. Wakala magana ta farko da alƙalin alƙalai baba ne ya fara faɗa mai, ce lamma alima Hishamun anna Ada abna Abi Rabahin bil babi. Kaga mun yi saurin shiga ko ba abi protocol ba? Yace eh. Yace shugaban ƙasa ya samu labarin malam na nan zaune tare da ni. Ko ba gane ba? Shugaban ƙasa ya samu labarin malam Ada'u yana zaune tare da ni. Nan take badara shi amma ma'ana ta ko fa'azina lahu, ya ce malam ya shiga. Yanzu malam an kawo izini ko alƙalin alƙalai? Albarkan malam ya ce wa wallahi, alƙali ya ce na rantse da Allah, ɗana yake wa rantsuwa fa, ya ce na rantse da Allah, ma da khaltu illa bi sababihi, albarkar kaza ce kadangare ya sha ruwan kasko. Ya ce wallahi shiga ban same ta ba, albarkar malam ce. Malam an ka ba dama, sai malam ya ce in tashi mu tafi tare. Yanzu ɗan don Allah in ya ga malam yana koma dariya ta. To bari ka ji kuma yadda aka yi da aka shiga. Falamma ra'ahu Hishamun, da muka shiga mu biyu, Hishamu na kallo na yana kallon malam, amma sai ya ce mai Hishamu, malam ya ce, shugaban ƙasa ce malam marhaban marhaban, ya ce maraba lale. Da malam fa yake ba ruwa ne ma da alƙalin alƙalai ne. Ya ce hahuna hahuna, alƙali ya zauna daga nesa, shugaban ƙasa ce a'a matso, hahuna hahuna. In ya zo ga sit na kusa ga alƙali shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ce matso dai malam. Ya ce wala zala ya ƙulu lahu hahuna hahuna hatta ajlasahu ma'ahu ala saririhi. Ya ce sit ɗin da shugaban ƙasa yake zaune, wallahi shugaban ƙasa bai baccewa malam yau kusa ba sai da ya zauna sit ɗin shugaban ƙasa. Sit ɗin shugaban ƙasa da wayancan tufafin fa da ake dariya ta kan hanya, ashe ba sutura ba ce jama'a, ba sutura ba ce ƙimar, wallahi zuciya ce da gyara aiki. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yace sai da ya zauna kan sit ɗin shugaban ƙasa suna tare, abinda zai gwada maka hatta ajlasahu ma'ahu ala saririhi wa massa bi rukubatihi rukubatahu. Yace da gwiwar shugaban ƙasa da ta malam wallahi suna haɗe ne da juna. Ka kusan in kai na yanzu ai ina ganin yan social media ɗinka sai sun sha hoto, ko ba haka wai kayi hoto da shugaban ƙasa sai ka ce wata jar duniya wai a yada ya yi hoto da shugaban ƙasa ko da gwamna. To mene ne hoto da shugaban ƙasa ko gwamna? Ya ce wa kana fil majlis, abin mamaki fa ko da muka shiga a majalisin akwai ashrafin nasu, ministoci da manyan daraktocin gwamnatin tarayya duk suna ciki ana zaune. Wa kanu yatahaddathuna, kowa na magana submission ɗin da ya zo da shi. Amma fasakatu, shigar malam wallahi ta sa kowa ya shiru, kowa ya dakata, da ministocin da kowa. Allah guda mana muna da malaman da za su samu wannan kima ga gwamnoninmu da shugabannin ƙasarmu. Rashin ta ne wallahi. Yanzu ba mu da malamin da zai wa gwamna ragwama a jiha, ko muna da shi? Ni dai ina ganin kamar ba a same ba, ba mu da shi. To Allah ya ba mu su. Wallahi ba a samun su sai an biyo wannan hanya. In dai gwamna zai leƙa kana da kwaɗayin, wallahi magana ta ƙare. Komai girman rawani, komai girman alkibba, magana ta ƙare. Shikenan yanzu ministoci kowa ya rufe fayil dinai saboda wa jama'a? Saboda fa malam. Thumma aqbala alaihi Hishamun, shugaban ƙasa ya mai da hankali ga malam, wa ƙala ce ma hajatuka ya Aba Muhammad?
An shiru. Ba wai ana jira ya gabatar da buƙatar ne ba. Shugaban ƙasa ce, "Allah shi gafarta malam, akwai matsala?" To in shugaban ƙungiya ne an kace ma haka. Jama'a, akwai magana ko babu? Akwai. Kowa an aje shi, yanzu kai ake saurare, me ka zo da shi? Akwai buƙata, haja, buƙata. To nan wane za a bambanta. Ranka ya daɗe, lahi na daɗe ina son in zo saboda ka san duk rabin kwanan gidana matsala ta lalace, ko ba shi ba ne? Motar nan tun gwamnan wani da ya shekara 20 kaza ya sai mai ita, wallahi tana nan wahal san ɗaya ta kai. Wannan ba buƙata ba ce ga malami, buƙata ce wadda za ta tozarta shi, ta rage mai daraja. Haka ne ko ba haka ba ga mai mulki? Ce akwai buƙata, Allah shiga ta malam, ma hajatuka ya Aba Muhammad? Kala malam zai gabatar da buƙata. Bari ka ji yadda ake gabatar da buƙata kai malam mai da'awa gaban shugabanni in ka samu dama. Yace, ya amiral mu'minina, ahlul haramaini ahlullahi wa jiranu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, tuqassimu alaihim arzaqahum wa udiyatihim. Ashe allocation ɗin mutanen Makka da Madina an ka riƙe, an ka daɗe ba a saki ba, kila saboda wata manufa ta siyasa. Ka san ita siyasa tana haifar da irin haka. Wannan shi abin da malam ya hanga, sai ce to zama bai gane ba. Ya ce mutanen Makka da Madina, ya amiral mu'minina, ahlullahi, mutanen Allah ne, wajiranu rasulihi, kuma makwabtan annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka buƙatar da ta kawo ni, tuqassimu alaihim arzaqahum wa wadiyatihim, a aika musu da allocation ɗinsu. Don Allah di ba gani kai tsaye, a aika musu da allocation ɗinsu, shi ya kawo ni, shi an buƙata ta. Qala na'am, ya ce an gama malam. Nan take ya ce, ya gulam, aka kirawa ministan kuɗi ko wanda ya kama da haka nan, aka ce uktub li ahli Makkata wal Madinati bi adayahum wa arzaqihim li sanatin. Yace aje maza maza ayi a kare, a rubuta musu, a tura musu allocation ɗinsu, ba na wata ba, na shekara, na shekara. Albarkawa, albarkan malam. An riƙe allocation na wata ɗaya, wata biyu ba a bayar ba. Malam ya sa riga ta yi wulakantatta da ake gani, ko ba haka ba? Tunda ba ɗan duniya ba ne, ku kuke ganin ta wulakantatta saboda aka sai kuke kallo. Amma yanzu ka ji abin da malam ya yi a wannan gwamnatin, ya ce a tura musu allocation ɗinsu. Shugaban ƙasa alfarman malam ya ce a ba su allocation na shekara. Yanzu ta kare ko ba ta kare ba? Shugaban ƙasa ya kalli malam sun makala, hal min hajatin gairi ha ya Aba Muhammad? Akwai wata buƙata, Allah shiga ta malam? Yanzu wannan ɗaya in an kawa malam ita ya dawo bata isa ba, amma kiman malam ta wuce nan. Aka ce akwai wata buƙatar banda wannan? Faƙala, ya ce na'am ya amiral mu'minina, ahlul Hijaz wa ahlu Najdin aslul arab wa qadatul Islami taruddu fihim fudula sadaqatihim. Mutanen Hijaz, yankin Makka, da mutanen ƙasar Najd, in baka sani ba in sanar da kai, in ka sani in tuna, masu asalin Larabawa. Shi ko musuluncin asalin shi me Balarabe ne ai, duk inda ya tai zuwa yayi.
Don haka su aqadatul islami, musuluncin nan da kake tinkaho da shi har ya baka matsayin shugaban ƙasa, wallahi su a jagorori ne. Don a nan aka shuka shi ya hita. Jama'a, ko ba haka ba ne? To ka san matsayinsu a gwamnatinka. Haka ake wa gwamnoni da shugabannin ƙasa nasiha. Abinda na zo da shi, taruddu fihim fudula sadaqatihim, zakka da ake tarawa bayan an raba allocation, duk kowa ya samu, abinda ya yi saura an ce baka ba su kayansu ba, abinda ya rage to a mayan musu da abinda ya rage nasu na ba na gwamnati ba ne. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi billahi alazim, dole in kana kallon rayuwar mu kai kuka. Duk ba a samu alaka irin wannan tsakanin malamai da masu mulki ba, to halin da muke ciki shine zai za mu shiga. In ba a samu irin wannan alaka tsakanin malamanmu da masu dukiya ba, irin wannan halin shi za a shiga. Kasan dai halin da Zamfara ta shiga, duk ɗan Zamfara dole ya yi kuka da hawaye ne, ballantana a ce yana hita wasu jihohi yana ganin irin ci gaban da aka samu. Yanzu a ce ta kai a jihar Zamfara wai a yi shekara 1, a yi shekara 2, a yi shekara 3, ɗiyan mutane suna rubuta jarabawar shiga jami'a, babu jarabawar. Kuma aka rasa samun mutum guda da zai zo gidan gwamnati ya zaunar da gwamna ya lura da shi, wannan fa bai dace ba. Ko an samu? Har yanzu muna da shekaran jiya wallahi ina wani wuri, wani ɗalibi ya to ya gaishe ni, ban gane shi ba, ya ce ɗalibin ku ne. Nace daga ina? Ya faɗa mai, ya ce na ƙare university na Federal University Gusau, kuma muna da yawa. Amma har yanzu an riƙe result ɗin mu saboda me? Saboda WAEC ɗin da aka ɗauke mu da ita. Browsing muka yi aka ba mu admission da ita, har sun ƙara digirin, amma har yanzu babu WAEC ɗin, an kasa ba su certificate ɗin digirin su. Yanzu don Allah, ina ƙasa? Sun ƙare, jami'a ta kasa ba su kwalin digiri, ya gama digiri kuma ya ce mun suna da yawa. Shawara ya zo nema gare ni, na ba shi shawarar da nake gani. Amma yanzu don Allah a ce a irin jihar Zamfara hakan tana faruwa, yanzu don Allah ba abin zubar da hawaye ba ne? Alaƙa ce babu irin wannan da masu me wayanda ke cewa a gyara da masu mulki, babu irin wannan alaƙa, ba su da kima. Wani malami da nake ganin girma ne da daraja ta a jihar nan ta Zamfara yake waɗa wata magana gaba na yake wani ta, amma sai na ji kamar in yi kuka. Mu muna ganin ya isa, muna ganin yana iya, ce ina ai ba ni iya kira a ɗauka ƙololo abin da zan yi in yi rubutu a wasu ba, in an ga dama a yi man jawabi, in ba a ga dama ba a bari. Kuma ni a wuri na a jihar Zamfara shi nake ganin ƙololuwa cikin malamai, shi bai iya magana. Jama'a kila an gane ai wannan shi an musiba babba. Wallahi ba mu da musiba babba da ta wuce wannan. Gwamnan me idan bai iya sauraron malamanmu, to sai a diba ina matsalar ta fito. Kuma duk shugaban da kaga yayi nasara ya gyara, wallahi masu cewa ka gyara a kusa ne. Amma wayan da suke tururuwa gare ku ba masu cewa ku gyara bane. Su da suna kallon ina ka karkata ce wannan yayi daidai, ko ba haka suke kallo ba? Sai sun kalli ina kai yi maili, sai ce ranka da yayi. A'a, ku ba da dama don Allah ga masu cewa a gyara su kai gare ku su faɗa muku, wallahi in kuna son ku yi nasara. Wannan shi a gaskiya al'amari. Ƙwarai da gaske.
'Yan adawa ne na abin ga ta sa Allah ya sa ya biya NECO ɗin. Yanzu kuma ga shi shekaran jiya nan ina ji ga rediyo ana magana cewa su NECO sun zo sun zauna da shi har da shi kwamishina ɗin na ilimi.
Na'am.
Ya alƙawarin zai biya kuɗin.
Ai kowa ya san an samu ci gaba ko? Kowa ya san an samu ci gaba. Ƙwarai da gaske, kowa ya san an samu ci gaba.
Kowace makaranta an kai mata.
Kowa ya san an samu ci gaba. To me yasa aka fara samun ci gaban? Sauraro.
Da shugaban yake yi, sauraron da shugaban yake yi. Ai idan bai saurarawa ba a samun ci gaban. Sauraron da shugaban yake shi asa da muka yi. Na yi wata huɗuba a wani sati da ya gabata can baya bayan an kaddamar da askarawa. A cikin huɗubar nake nasiha, wannan matsala ta tsaro fa ya kamata kowa ya shigo cikinta. Na ce kamata ya gwamnati ta kafa asusu, a kira kowa ya zo ya tara abin da za a tara a taimaki wannan shiri, kar a bar gwamnati da shi kawai. Abin da muke tarawa jama'a ana ba mutanen nan ba ƙaramar hasara ba ce da ƙara musu ƙarfi. Mu tara shi mu fuskance su, shi a karantarwa addini. Na ce gwamnati ta yi wannan, kuma alhamdulillah sati bai kewayo ba sai na ji an kafa kwamitin amintattu wanda zai kula da wani asusun, har an yi asusun. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wani yake kira na ce har huɗu ba ya ji an sa a rediyon jihar Zamfara, ni ban sani wallahi. Kaga sauraro yake yi. Allah ya ƙara yi musu jagoranci. Mu manufar mu kenan, ko ba haka ba? In shugaba yana sauraron masu cewa a gyara, wallahi za ka ga ana gyara. Amma in yana sauraron waɗannan da ake waye da su, su ba magana a gyara ba ce, shi kowa nan abin da yake magana me zai hita da shi, ba haka ba ne? Ya ce ka ji abin da ya kawo ni na gaba, a ba su zakkasu. Ƙala na'am. Shugaban ƙasa ce an gama. Ya gulam, aka kira ministan da abin ya shafa, aka ce uktub bi an turadda fihim fudul sadaqatihim, dukiyarsu da ta rage ba a kai musu ba, a kai musu kayansu. Har yanzu shugaban ƙasa ke ce ma malam, amma ina ganin gashi kamar lokaci yayi, kuma mu tsaya karatun a nan, mu je akwai buƙata ta gaba in muna cikin masu rayuwa. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu gamawa lafiya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.